Alaikum jama'a, a yau zan cigaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Solo kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Ya faɗa cikin ihu tamkar zai tada gidan domin ya ji mugun baƙin cikin abinda tayi masa. Ita kuwa tun a hanya ta zaro wayarta tare da kiran wasu ƙawayenta Fido, Rifa da kuma Ladiyo. Tace su haɗu a gidan Solo, tana zuwa yanzu. Airport, wasu dalla-dallan motoci ne ke fake a cikin harabar airport ɗin wanda kallo ɗaya zaka musu kasancewar na wani hamshaƙin a ƙasar, duk da kasan cewar dare ne amma kana iya ganin yadda suke haskawa kasancewar wurin tamkar rana hakan yake. Mazurai kawai suke yi suna neman suka ta inda zai sauka. A hankali yake takowa cikin takun shi na kamala da izza irin ta cikakken malamin addini wanda hasken imani ya ratsa duka escort ɗin shi na take mishi baya. Cikin nutsuwa da girmamawa wa'innan gardawan na ganin shi suka taso cikin hanzari suka sara mishi kafin suka buɗe mai mota ya shiga. Escort ɗin shi ma suka hakan suka hau kwalta cikin azababben gudu suka bar airport ɗin tare da nufar unguwar Ahmadu Bello Way GRA dake cikin garin Kano. Duban mai napep ɗin ɗaya ɗauko ta tayi ta ƙasan ido kana tace, "Please stop, ina so na siya fruit ne." Ai ko ya washe baki domin tunda ya ɗora idon shi a kanta ya ji yawun shi sun sarƙe, balle kuma yanzu da ya ji sassanyar muryarta. To to, kaɗan bara ƙarasa ci gaba kaɗan, nasu sun fi kyau ai, ya faɗa cikin zumuɗi. Bata ce masa komai ba, ta koma ta zauna abinta har suka ƙarasa wani lungu inda ba mutane da yawa amma akwai masu kayan fruit, duk da cewar dare ya ɗan fara yi sosai. Tsayawa yayi ta fita sayen kayanta, shi ko ya zaro waya cikin sauri ya kira wata number, ana ɗagawa ya ce, "Murtala, ta samu fa wallahi, wata cika na ɗauko kuma arniya ce, amma fa akwai kayan harka wallahi. Muna kan layi yanzu zan gangaro domin shigo kuyi ram da mu, please mu more daren nan." Dariya Basawa Murtala yayi cikin jin daɗi ya ce, "Sai da kayi nawan, sai kun ƙaraso." Yana gama faɗar hakan suka yanke wayar. Dawowa tayi ta zauna, ya ja napep ɗin suka gangara cikin layin. Ai ko suna karyo kwana su Murtala na fitowa suka yi wa napep ɗin ƙawanya da addunansu suna faɗar, "Eh ya ne, maza ku fito kafin mu sassara muku ƙafafuwa." Ai ko duk suka fito. Ifunanya ta fito da abinda ke jakarta ta riƙe a hannu. Kora su suka yi har cikin wani lungu, suna shiga TJ mai napep ya kece da dariya suna tafawa shi da Murtala yana faɗar, "Wow, 'yar iyamura mai kayan daɗi, gaskiya kin kyauta da kika hau napep ɗin nan wallahi. Kin ga yanzu nima sai na hau ki na more," ya faɗa yana sakin wata dariyar. Su Murtala na taya shi. Dan ɗagowa tayi ta kalle su da ƙasan ido kana tana ta lumshe idanuwanta kafin ta ƙara buɗewa, kawai sai ta busa wannan abun da ke hannunta. Take ƙura ta tashi tamkar iska kafin suyi wani motsin kawai suka shiga zubewa a ƙasa suna sumbatu, wasu kuma na ɗauke wuta. Murtala ke da ƙarfin jini domin shi dama can ɗan maye ne na ƙarshe, shiyasa bai faɗi ba. Sai nuna ta yake yi cikin muryar maye yana faɗar, "Sai na kama ki, sai na yayyaga ki, mu ne zaki yi wa lamfa ko? Allah sai na ga ubanki a nan garin." Yana maganar yana yowa kwanta kuma garin lungu sosai domin cikin wani kwangon gida ne suka kawo ta. Hannu yake zai cafko ta, ai ko ta ture shi ya faɗi. Ta kwasa a guje ta fito daga cikin wurin ko kashe ta za a yi. Ba wanda ya sa ni gudu take yi sosai tana waiwayen bayanta tunda ta san wurin maɓiyar 'yan daba ne, kar wasu su ƙara biyo ta. Ga dare yayi sosai sosai tunda ɗaya ya wuce. Sosai take gudu bata ma ganin gabanta, bata san me ya faru ba, kawai ta ji an yi sama da ita tare da maƙo ta ƙasa. Sai da bakinta da hancinta suka furza jini kafin ka ji ƙugin motar ta ci birki babu shiri. Salatin Sheikh Ihsan yayi yana buɗe lumsassun idanuwan shi yana kallon motar da ke gabansu ba tare da ya ce komai ba. Cikin sauri ɗaya ɗaga cikin escort ɗin shi da ya zo.
Da su daga Jordan ya zo yana musu knocking. A hankali driver ya sauke glass ɗin cikin girmamawa da harshen Larabci ya ce, "Yallaɓai Sheikh, mun kaɗa wata yarinya fa, kuma hancinta da bakinta duka jini suke yi sosai." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa akan lips ɗin shi kafin ya yinka ya buɗe motar ya fito. Kincire ya same ta, ita ba kwance ba, ita ba zaune ba, sai aman jini take yi. Kallo ɗaya Sheikh Irsan ya yi mata ya ɗauke kanshi ganin shigar da ke jikinta tamkar wanda take tsirara, doguwar riga kawai, babu ko underwears a ciki balle mayafi. Idon shi ya sauke akan Imran, babban yaron shi kenan, ya ce, "A kai ta hospital, Imran." "An gama, ya Sheikh." Duƙawa Imran yayi zai ɗauke ta, cikin ƙarfin hali ta ɗaga masa tsawa ta hanyar faɗar, "Don't touch me," ta faɗa cikin ɗan ihu, sai kuma ta saki kuka cikin sassanyar muryarta take faɗar, "Kar wanda ya taɓa ni, kowanne gardi nema yake yi ya kai hannun shi jikina. Kasancewa ta Christian ba shi ba ne zai sa na kasance marar inci ba. Na 'yar rawar solo ce kawai, ba karuwa ba wallahi. Duk wanda ya taɓa ni sai na kashe shi. Gara ku kashe ni da ku keta min alfarmata. Ku bar ni, ku bar ni na ce." Sai kuma ta yi ɗib ta sume. Dukkansu kallonta suke yi cikin mamakin kalamanta, amma fa tabbas ba ƙarya ta haɗu ƙarshen haɗuwa kuma komai ya ji. Kowannensu ya kasa ɗauke idon shi daga kanta balle a samu jarumin da zai ɗauko ta tunda ta sume. Kallon su Sheikh Ihsan ya yi, ya ga gabaki ɗaya hankalinsu na kanta. Suna mata wani irin kallo na ƙurilla. Ɗauke kanshi ya yi tare da jan ɗan ƙaramin tsaki. Kana ya tattara alkyabbar shi ya ɗauko ta tamkar jinjira ya nufi mota da ita. Sai a sannan duk suka dawo hayyacinsu, cikin sauri suka mara mishi baya. Masu bashi haƙuri kuma na bashi, bai ce musu komai ba, ya saka ta a mota. Kana suka ja motocin zuwa asibiti. Unguwar Gamabi, wata babbar mace ce ke zaune akan kujerar bedroom ɗinta, ta haɗa uban gumi tana matsar ƙwalla. Aƙalla za ta kai shekaru 40 a duniya. Ƙatuwa ce, sai dai ba sosai ba. Tana da manyan ɗuwawu da ganin yadda suke baje a cikin kujerar, haka ma nonuwanta, masha Allah. Wayarta ta ɗauko ganin tana haske, ganin sunan da ke yawo a kai yasa ta yi saurin ɗagawa tana faɗar, "Haba Hajiya Indo, wallahi bani da lafiya sosai, kuma kin ga dare yayi, ba zai yiwu na je asibiti ba, amma na ce ki turo min Dr. Jafar kin ƙi, ko da ba ni ce na haife." Dakatar da ita Hajiya Indo ta yi ta hanyar haɗe mata wuƙar Hajiya Bilki. "Ga yi nan ya zo, yana ƙofar falon ki." Ai Hajiya Bilki na jin cewar yana ƙofar falon ta yanke wayar tare da kiran namba mai aikanta. "Ki buɗe doctor ƙofa, zai shigo, kuma ki nuna mai ƙofar bedroom ɗina." Daga hakan ta yanke wayar. Zuwa mai aikinta ta yi ta buɗe mai ƙofa. Yaro ne ƙarami domin ba zai wuce shekaru 26 ba, black beauty da shi, masha Allah. Hajiya ta ce, "Ka shigo." "Okay," kawai ta ce. Ya shigo, ta rufe ƙofar tare da yi mai jagora har bedroom ɗinta. Ta nuna mai ƙofar, kana ta koma abinta. Knocking yayi daga can ya ji tana faɗar, "Shigo mana." Hakan ya sa ya tura ƙofar ɗakin ya shiga. Kwance ya same ta akan bed ta rufe duka jikinta. Ƙarasawa yana faɗar, "Barka da daddare, mama." "Yauwa, barka Jafar," ta faɗa muryarta na rawa tamkar mai zazzaɓi. "Oh, jikin ne? Sannu mama, yanzu menene ke damun ki?" "Ni ma ban sani ba Jafar, kawai ka duba ni." "Okay, bara mu ga," ya faɗa yana kai hannu jikinta. Wani irin numfashi ta ja irin ɗumin hannun shi, shi kuwa sauraron zafin jikinta yake yi. Ba laifi, jikin na da zafi amma ba sosai ba. Abun kware numfashi ya ɗauki tare da yaye blanket ɗin da ta rufe ba tare da tunanin komai ba domin ya gwada zuciyarta. Sai dai me, yana janye blanket ɗin yayi arba da manyan nonuwanta waje suna mishi arba domin babu komai a jikinta, blanket ɗin ne kawai da ta rufe da shi. Wasu yawu ya haɗiye masu zafi kafin ya ɗora abin saitin zuciyarta. Numfashi tare da riƙo hannun shi tana faɗar, "Nan ke mun ciwo Jafar, ƙasan marata, taɓa ka ji." Ta kai hannun shi daidai ƙasan marar tana yaye duka blanket ɗin daga jikinta. Ɗan waro ido yayi jin har sumar mararta yana ji kafin ya shafa marar yana cewa, "Kwanta mama, na gani," yayi maganar muryar shi na disashewa. Ai kuwa cikin sauri ta kwanta, hakan ya ba wa gindinta damar bayyana. Bata tsaya ina nan ba, ta buɗe duka ƙafafuwanta tana kallon Jafar. Numfashi ya ja a fusge kafin ya fara shafa marar yana shafo har daman gindinta. Ai kuwa zurub ta ƙarasa tura hannun shi cikin gindin wanda yayi sharƙaf da ruwa tana faɗar, "Wash yaro na, hadda nan ah, taɓa ka ji." Cikin sauri Jafar ya kalle ta kafin Jama'a, a yau muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Gidan Solo kashi na uku.